Dr. Kasim Kurfi, masanin tattalin arziki, kaji wato mataimakin shugaban Bankin Duniya ya ce shirye-shirye ko kuma sauye-sauyen da gwamnatin Najeriya ke yi na tattalin arziki suna tafiya daidai, saboda haka kada gwamnati ta kuskura ta ce za ta sake tafiya. Ya kake kallon wannan?
To, wannan jawabi bai ban mamaki ba, domin kowa ya san tsarin Bankin Duniya shine wato a ƙyale kuɗin ƙasa su nemo ma kansu daraja, sannan kuma a cire tallafi. Wannan shine ra'ayinsu. To, talakawa da an ce mutane tsiraru suke cin tallafin man, yanzu kowa ya ji a jikin shi. Shin tallafin nan yana zuwa ga talaka ko bai zuwa ga talaka? Ai ba sai an gaya ma talaka ba cewa tallafin mai da ake ba da da yana zuwa har ga talaka. Yanzu kuma da aka cire, talakan ya yi kowa zuwa. To ni su ce kada a canza shi, wannan ra'ayi ne nasu, dama haka suke so a ta yi. Amma in mai faɗa bai san abin da yake ba, ai shi mai saurare ya kamata ya sani. Shugaban ƙasa da bakin shi ya ce ya san halin da ake ciki. To tunda ko ya san halin da ake ciki, ya kamata ya ɗauki matakin da za a samu sulhuntawa, a samu sassauci ga halin da mutane da suke ciki. Amma a ce a ci gaba da tahiya haka, to su tuna fa su zaɓaɓɓun mutane ne, kuma zaɓaɓɓun mutane suna da iyaka, kuma in lokacin ne yanzu za a sake koma mazaɓa. To saboda haka su yi la'akari da cewa lallai su yi abin da zai taimaka ma mutane sauƙi don su ma ko gobe a zaɓe su.
Wato wannan yana tabbatar da zargin da ake cewa wasu shawarwarin da waɗannan manyan hukumomi na duniya suke baiwa ƙasashe masu tasowa ba alheri ba ne.
To ai ba inda ya taɓa zama alheri, domin duk ƙasashen da suka ci gaba ba sun bi shawararsu ba ne. Yanzu ka ɗauki ƙasar India, tana ɗaya daga cikin da yanzu a ƙarhin arzikinta har yahi na Ingila. Ana ganin za ta zama ta uku ko ta huɗu a duniya. In banda Amerika da China da Japan, ana ganin sai India. To ba ta bi shawararta ba. Ita China da ta kai matsayin da ta bi ba ta bi shawararta ba. Ashe kenan in mu ma muna son mu kai inda za mu kai, ba sai mun bi shawararsu ba. In ko muka ce za mu bi shawararsu, to gaskiya za ta haifa mana ɗa mara ido.
Kamar me waɗannan ƙasashe guda biyu, China da India, suka yi wanda ya sa su a turba mai kyau?
Na farko, shugabanci. Shugabanninsu sun dage lallai su ga cewa sun haɓaka arzikin ƙasarsu, komi ya zama na kana cin na ƙasarsu. In ka je China, komi ɗan China ake ci. In ka je India, komi na India ake ci. Yau da Najeriya za mu dage mu ce komi da daɗin shi da rashin daɗin shi za mu ci, haka za mu yi har mu goge mu zama babban ƙasa. A tarihi ana ba da labarin lokacin da 'yan Japan aka kai su Ingila karatu. Suka zo da alƙalamin rubutunsu, pencil na Japan, yana yi yana karewa, sai Ingila suka ce su ne masu dariya su ba su wanda, sai suka ce a'a, su za su ci gaba da nasu. Yau Japan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake ɗaga matuta. To haka al'amarin yake ga Najeriya, duk abin da muka dage gobe sai dai ka ji muna sayarwa. Yau ba wanda ke kawo mana siminti nan kasai. Duk gine-ginen da muke siminti mu. Yanzu ga refinery za ta ba mu duk man da muke so mu sha. To a dage a ta haka, in kuma muka dage muka yi ta haka, sai dai ka ga muna sai da a ƙasa waje. Daga inda muke sai da a ƙasa waje, arzikin mu zai haɓaka, abubuwa za su canza.
Dr. Kasim Kurfi, mun gode sosai.
To madalla.